Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin namu za mu taɓo ɓangaren siyasa ne, kuma za mu leƙa jihar Kebbi. A Kebbin ma za mu leƙa wa'insu, zan iya cewa ƙananan hukumomi ko kuma ɓangare da ya shafi Zuru, Danko Wasagu, Sakaba da kuma ainihin Fakai, domin mu tattauna waƴansu al'amura na ci gaba da aka samu a wannan yanki. A yau ma muna tare da Alhaji Ɗantani Dio Zuru, wato Honorable Ɗantani Dio. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To, madalla. Yaya siyasa?
To, siyasa ga ta nan ta fara kunno kai.
To, muna fata Allah ya ba mu alkhairi.
Allahumma amin.
Bari mu leƙa ainihin wayannan gurare da na ambata maka, abin da ya shafi Zuru da Wasagu, Sakaba, Fakai. Amma za mu ɗauko ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar wayannan gurare da na ambata, wato Honorable Kabiru Ibrahim Tukura. Idan ka shiga kafafen sada labarai na zamani yanzu, za ka ga an fito ana ta maganganu a kan shi da sauransu. Ana cewa ba wani abin da ya yi ba, ba ga wani, an ce da kare ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa da makamantansu.
ya ce mu gani
To, masu kallo sun sha ganin mu mukan tattauna da kai dangane da abin da ya shafi ci gaban ƙasar Zuru da makamantansu. Duk da kai mazaunin Kaduna ne, amma idanuwanka da kunnuwanka suna ƙasar Zuru. Yau ko da tebur ne da diga aka ɗaga aka haƙa wani guri don ci gaban ƙasar Zuru, kamar a gabanka aka yi da makamantansu. To, sai muka ce a bari mu gayyato Honorable Ɗantani Dio mana mu ji menene gaskiyan al'amuran mutane suke ta maganganu cewa Honorable Kabiru Tukura ba wani abin da yake yi don na a zo a gani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da yake shi ɗan adawa ɗan adawa ne. Abinda nake son gaya maka, Alhaji Salisu, tun da muka samu masu wakiltan mu a majalisu da na tarayya da sanatoci da member House of Reps, ba mu taɓa samun wakili irin Honorable Kabiru Ibrahim Tukura ba a siyasar Zuru Emirate baki ɗaya. Gashi yaro ƙarami, amma Allah ya bashi basira na dubawa. Akwai hanyoyi a cikin garin Zuru wanda suka bi ta Rahin Motsi da sauransu, wanda shi ya yi wannan part of his constituency project. Sannan kuma ya zo ya martaba sarakuna. Dole ne ma ya kamata ɗan halat, in dai ɗan halat kake daga wannan emirate, ka jinjina ma wannan member House of Reps ɗin Kabiru Tukura. Kamar yadda na gaya maka, yaro ne. Duk chiefdoms ɗinmu da ke nan ya san irin motocin da suke hawa, sai da ya raba masu GMC CVU kyauta, chiefdoms ɗinmu na dukkan na wannan emirate ɗin nan, dukkansu ya ba su. Sannan akwai wata hanya daga Gilwasa da ta tashi daga Amanawa zuwa Gilwasa. Akwai motorized boreholes ɗin nan da yayi a Mahuta, yayi a Zuru, yayi a Sakaba, yayi a Danko Wasagu. Sannan akwai asibitin da ya gyara, akwai makarantun nan da ya gyara, sannan akwai irin kekunan nan na guragu, akwai abubuwa na alfarma na jin daɗi na rayuwa wanda ya ƙar da ƙaƙar. Tun lokacin 1999 zuwa Obasanjo, akwai marigayi Sanata Ɗanladi Bamai, lokacin shi aka yi NTA na Zuru da na Argungu, wanda yake the same time aka yi su, aka zo aka yi.
To, amma ban katse ka ba, tunda ka ambato NTA. Zan iya cewa shekarun baya mun sha leƙawa har muna jin kunya ma a ce kai, Allah duba NTA Zuru, ga gini ya kai gini amma ba komai ba abubuwa da aka yi. Bai leƙa wannan ɓangare ba ne?
Wallahi shi ne nake so in gaya maka. An yi sanatoci, an yi House of Reps da suka tafi, ba wanda ya taɓa mai da hankali a wannan wuri, amma yau sai da ya tsaye tsayin daka aka sa komai, aka mai da komai, NTA na aiki.
Yanzu NTA Zuru?
Ƙwarai, yana aiki ƙwarai kuwa, wanda effort ɗin shi ne na cewa ya tabbatar mutanen shi ba sa cikin duhu.
Suna ganin abubuwan da ke faruwa a idon duniya. So abubuwa ne wanda yake dama dubu su soka, dubu su kika, amma ba shi da mazaga babu. Ya yi duk abu, su solar street light ne, both areas ɗin ya yi su. Sannan abin da nake so ku sani cewa constituency yake, shi ba executive ba ne, alfarma ce waɗanda ake ba su yake utilizing, yake wayannan abubuwa. Kai, a yankin Zuru, bari in gaya maka, bayan Kabiru Ibrahim Tukura, ba campaign nake ba, a dai kawo ci gaba a waɗanda ke wakiltar mu, ina ganin sai Sanata Bala Ibn Na Allah wanda ya kawo. A bayan waɗannan su ne suka sanata ya bar legacy. Sannan ina gaya maka, Kabiru Ibrahim Tukura ya bar legacy a matsayin shi dan majalisa. So saboda haka ni a wuri na, provided yana rendering services ɗin shi ga mutanen shi, daga nan Hammadi ya bayyana ya ita ce. Ai in ka je kaman Borno, ai ga Sanata Ali Ndume ne, saboda yana abubuwa na ci gaba tun yaushe yake sanata har yau yana nan sanata, kuma kila ma gobe shine sanata. So saboda haka al'amari ne na adawa wasu ke yi, suna hita kafafen yaɗa labarai. To it's high time na gani, ba na maganan senator ko reps, kai ka sani, ina magana ne gwamnatin Kebbi ko abin da ya shafi gwamnati, gwamnan mai girma gwamnan Kebbi, da shi nake mu'amala. Amma na ga abin yayi yawa ne, yana ƙoƙari amma ana ƙoƙarin a nuna baya ƙoƙari. To yana da kyau mu da yake ma mu hito mu yaba abin da yake mana.
Na'am. To idan muka duba farkon bayani, ka nuna cewa ai yaro ne kuma ainihin matashi. Ya za ka kwatanta hamasansa, ma'ana ƙoƙarinsa da ainihin waɗanda suka wuce baya?
Shi nake gaya maka, a tarihi je ka rubuta ka gani. I have been in politics tun NRC SDP har zuwa till date, ba wani ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisa da na tarayya da ya kawo ci gaba a Zuru wallahi irin Kabiru. Ka ajiye magana muna jam'iyya ɗaya ko kuma ɗan uwana ne ko wani abu, a gaskiya dole ne a faɗe ta. Kabiru has done the best, kamata ya mu yaba mishi. Babu wani ɗan majalisar tarayya mai wakiltar waɗannan ƙananan hukumomi na Zuru Emirate da ya yi abin da wannan ya yi at this time around, babu shi.
To, honorable, duba da lokacin da muke wannan batu, masu kallon mu za su iya ganin irin kyawawan aikace-aikace da shi Kabiru Ibrahim Tukura ya aiwatar a wannan wilayoyi da ka ambata, wanda ya kama daga Danko, Wasagu, Zuru, Sakaba, Fakai da ainihin makamantansu. To me yasa siyasa mutum ya riga ya san cewa in ya je ya faɗi saɓanin wani abu, wani kuma yanzu ai ka zo kana encounter abin da muka gani ne na abin nan. To ya kake ganin wa'yancan makomansu zai koma?
Abin da ke faruwa, zaka cimma matsalar da muke samu shine ba laihi ba ne don ina kan kujera ta siyasa ka ce zaka fita, amma in zaka fita sai ka hitar da slogan ɗinka ba tare da ka ci zarafi na ko na ci zarafinka ba. Ai an ce ka biɗa ɗin ba laifi ba ne. Kana nema waɗanda ke son suna ganin suna iya kai labari ne suke ganin bari su yi ɓatanci gare shi. To ɓatancin kuma taki ne gare shi. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kabiru shine ɗan takararmu, kuma ina kira ga shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, ya ma ni sani, ya san abin da Kabiru ya yi, so ba ma sai na yi bayani ba, da sauran al'umma, kada ku bari wasu shashantattu domin neman mulki su ce za su ɓata muku ɗanku, wakilinku wanda yake yi a ƙasa, kuna kuma gani a ƙasa. Duk ayyukan nan da na faɗa, ai ka san Zuru akwai hanyoyin da kai ka san ba sa biyuwa, amma ya sa solar street light, ya transforming Zuru, cikin garin Zuru it looks beautiful. So saboda haka in zaka nema, ba mu ce kaka hito ka biɗa ba. Ai ana in ma mace kake nema babu mabiɗi, ai ta zama ma ba za ka samu courage ba. Ku hito ku biɗa ɗin, amma ba sai an ɓata shi ba. Sai ku hitar da salon ku. A in mun zo za mu ɗora daga abin da yake, ai ba laifi ba ne. Misali, saboda haka Kabiru bai da inda za a zage shi, iyaka haraka ce ta adawa na waɗanda suke ganin in sun yi haka za su samu wurin shiga, kuma ba za su samu ba, saboda akwai abubuwan da suke cewa ko ni nan ba kowace waya nake ɗauka ba, su ce baya ɗaukan waya. Kana wakiltan emirate, ƙananan hukumomi ko huɗu, a ce kowa sai ka ɗauki wayar shi ka saurari buƙatar shi, ai kaga ba zai yiwu ba. Ko shi a Tinubu yau dole ne akwai wayar da ba zai ɗauka ba, saboda ai shi baya da wani baitul mali da zai sa nawa ake bashi, nawa ne ke hannun shi. In kuɗin ana jin su ne, amma sanda za a ce ai kason su for the whole four emirate, za ka gane ma ai wani ma ba zai samu ba. To saboda haka a dinga yi ma mutum adalci, iyaka a taya shi da addu'a.
Kuma ka san matsalar mutane shine sukan manta Allah ne ke ara mutum lokaci. Allah ya riga ya ara mu Kabiru lokaci, to ku jira lokacin yayi. Idan yayi, ba ma sai kun nema ba, saboda Allah shi ke bada mulki inda ya so, ya hana inda ya so, kuma ya baya inda ya so. So saboda haka lokaci ne, ba mu taɓa tunanin akwai wani Kabiru zai zo ya House of Reps ba. To ka gani, saboda haka Allah ne ya bashi, cikin mu ya zaɓe shi ya bashi. Saboda haka mu taya shi, kuma yana iyaka ƙoƙarin shi. Abin da nake tunani za gare su da shawarwari ma suke bashi, wuri kaza a matsayin shi na ajizi, wuri kaza ka dan muna baka shawaran a dan ƙara bisa ga abin da kake da shawara. Kuma duk wanda bai da wanda ke ba shawara, ai yayi hasara. So shawara, we expect shawara za a bayar, ba a yi taɓatanci a kafafen sada zumunta na zamani ba. So saboda haka Kabiru, ka sha zaman ka, Allah shi ke bada mulki. Kuma ina mai tabbata maka, based on abin da kake, kuma Allah ya ara maka lokaci, lokacin ka na nan, su jira sai in Allah ne ya anshi lokacin shi. Amma for now, in Allah da baka da ma wani abokin hamayya, saboda duk waɗanda nake ganin hotunan su ba su ma shirya ba kuma ba su tashi ba, iyaka 'yan siyasa ne na social media. Saboda haka mu ba ma shakku, ba wani hauhi. In Allah da Kabiru da shi da Ƙauran Gwandu su za su ci zaɓe 2027, babu wani hauhi insha Allah.
To Allah ya sha'u. Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Honorable Ɗantani Diyo Zuru dangane da wannan batutuka na Kabiru Ibrahim Tukura, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Zuru Wasagu da zan iya cewa Zuru, Danko Wasagu, Fakai da kuma ainihin Sakaba. Kuma kun ga irin bayanan da ya yi dangane da wancan magana da ake cewa babu abin da ya yi. To kuma gashi ya zo studio ɗinmu na Salinga TV kuma ya bayyana har da kuma ainihin hujjojinsa. Wannan shine irin abin da ake so kenan, wato idan ka faɗa to kuma sai ka ba da hujja. Da fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Mun gode.